Har yanzu fa muna can muna jimami a Damaturu domin wani patient ya ji ya karyo reshen bishiya, ya tare likita, ya mata dukan tsiya saboda abu ya haɗa su, kuma a gaban jama'a. Is the audacity for me. Ya kamata a dinga yi mutane da yawa a Najeriya checking ɗin ƙwaƙwalwa. Wani labarin da ya suke ne ya kasu kashi biyu. Labari na farko sun ce patient ne da kanshi, labari na biyu kuma suka ce a dan uwan patient ne. Well, regardless dai akan duba file ne. A inda aka samu delay, ba a duba file ɗin shi ba har sai da lokacin tashi yayi. To da tashi fita sai ta bada file ɗin zuwa ga colleague ɗinta a duba shi. To shine sai da ya bari ta tashi ta fito fa, ya je tare ta, ya karyo bishiya, ya tsefe, ya caccaula mata, ya zane ta a gaban jama'a. Ta da ta ɓangaren shi patient ɗin kunce dan uwan patient ɗin akwai abin da ya faru kaza kaza, amma dai duk abin da ya faru ba abin da ya baka dama ka ɗauki likita ka dake shi. Da ƙarshe dai saboda dukan da ya mata sai da aka kai ta asibiti aka kwantar da ita. Sakamakon haka likitoci a yau ba suka tafi yajin aiki na tsawon kwana 2 ne ko nawa ne. Duk da nufin sai gwamnati ta ɗauki mataki, kuma a halin yanzu an kama wannan mara lafiyan, ko in ce wanda ya daki wannan likita. Na yi mamaki da aka ce wai a gaban jama'a ya zane ta ba tare da wani ya shiga ba ya ƙwace. But regardless, ni da farko cewa ne ni ce ita zuwa zan in bashi maganin kashe ƙarfin jiki, sai na bari ya kwanta jikin shi ya mutu, na cuwaɗa shi na rama aura for aura. Amma mun ga gaskiya inda likita ke kamata ya mai respecting din shi. Of course asibitoci akwai lokacin da su ma suka tashi suka maka wani abin suka kusa yin kuka saboda takaici. Duk mun sani, but da regardless gwanda kai reporting din su. Na gaya muku har dan sanda zaka iya reporting din shi in ya maka abin da bai dace ba. Dan haka dan Allah mutanen mu kiyaye. Sannan kuma na tura saƙon jaje ga likitocin Yobe baki ɗaya da kuma ita wannan likita da aka zane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare gaba ya kiyaye. Nagode.